Abun kunya da ya faru a Najeriya, kamar ba dattawa a arewa. Duba sarauta Kano, sarki biyu. Yau ana neman wata kaza, sarki biyu. Duk dattawan Najeriya sun kasa warwarewa. Duk tsofaffin sojojin Najeriya sun kasa warwarewa. Duk tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya kamar babu su. Tsofaffin gwamnonin jihar Kano kamar babu su. Dattawan jihar Kano kamar babu su. Malaman addini kamar babu su. Kowa ya yi shiru, ya zuba ido ana fada. Abinda ake jira kawai a ɗau makami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kotu ta zama ba ta da kima. Duk lokacin da aka zubar da mutuncin kotu, aka sauke darajarta, ba ta isa ta ce a yi ba, to fauda ta samu. Matukar kotu ba ta da kima a cikin al'umma, to ba wanda kuma za a zo a yi masa shari'a ya ce ya yadda. Nan gaba ɗan kurkuku ma in kotu ta tura shi kurkuku ba zai je ba, saboda ana kafa doka ba a bi. Najeriya ne ma take ta zama fauda. Arewa mu ake nufi da bala'i da masifa. Wannan abun kunya an kasa ganewa. Mutane a ƙasashen waje tambaya suke, wai ba malamai ne a Najeriya? Wai ba tsofaffin sarakuna ne da masu mulki a Najeriya? Wai ba tsofaffin ma'aikata gwamnati ne a Najeriya? Wai ba dattawa ne? Ina dattawan arewa? Ina 'yan kaza, ina suke? Ina ƙungiyar addini kaza, ina take? Kun taba zama kun yi mitin akan ya za ku warware wannan matsala? Akwai wani mutum ɗaya da ya kamata ya fi ƙarfin mutanen Najeriya gaba ɗaya? Taba Kano taba Najeriya ne, taba Kano taba Afirka ne. Wannan abin da ake fuskanta, ina gaya muku, wallahi azimu, in ba mu yi da gaske ba, wallahi sai ya jawo mana matsala da tashin hankali. Amma musulmi, kar ku manta da Allah, kuma kada ku manta da karantarwa addinin ku. Amma wannan abun kunya, muna kira Allah ya sa a samu a warware shi ta ruwan sanyi. Abun yayi munin bai isa ba, wato munin ya isa, ya kai matuƙa. Ga hali abubuwa nan ba a cewa komai. Duk abin da ka taba sai ka yi kuka. Manzon Allah ya ce dukkan ku masu kiwo ne, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku akan kiwon da Allah ya dora muku. Ya ku yan uwana musulmi, daga ƙarshe wannan huɗuba abin da take kira shine adalci wa al'umma. Ku talakawa ku zama masu ladabi da biyayya da nutsuwa, kar a haɗa kai da ku a wargaje ƙasar ku. Ya ku talakawan Najeriya, kada a haɗa kai, kada a kawo muku wata masifar da za ta baza ku ta dalilin talauci, ta dalilin rashi, ta dalilin ƙungiyanci, ta dalilin faɗa na siyasa, ta dalilin faɗa na sarauta. Sannan shugabanni, ku ji tsoron Allah akan abin da Allah ya ɗora muku, da alkawarin da kuka yi a gaban Allah, da rantsuwar da kuka yi a duniya ana kallon ku, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila. Lamarin ƙasar nan yana nema ilalace ko ya lalace. Ku ji abin da ake gaya muku, ku nutsu, kada giyar mulki ta ɗauke ku, ku manta da bala'in da ƙasar nan take tunkara, da saɓan Allah da ake gayyatowa, da masifa, da rashin zaman lafiya, da rashin abinci, da tsadar kayan farashin, kayan hauhawar kayan farashi, ba hauhawar farashi na kayan masarufi, da rashin kwanciyar hankali, da fashi da makami, da zubar da jini, da sata. Abun kunya, mutane yau sun fara yin satar kayan abinci a hanya, abun da da ba a san ana yi ba. Mota mota yau aka kawo naman kai, fa ka duba naman kai a wani wurin zubar da shi ake, amma saboda talauci mutane sun tsare kanta suna sace naman kan saniya da na akuya. Kowa yana ɗauka a fili, ana ɗauka a hoto, ana sadaka ne, suna cewa ba sadaka ba ne, samu muka yi. Wannan bala'i da me yayi kama? Har yanzu ba za mu faɗaka ba, har yanzu ba za mu gane ba. Duk lokacin da talaka ya wayi gari albashinsa baya iya isansa, aikin da yake fita a yini baya iya isansa, to akwai haɗari, akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Muna neman afuwar ku, Allah ya mana afuwa gaba ɗaya, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Ai mana haƙuri, mun samu gosulo ne na hanya, ba mu zo da wuri ba. So insha Allah ta'ala muna fatan Allah karɓi ibadun mu, Allah ya sa aljanna makomar mu. Allahumma izil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.